Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Dija Baba. Fatan za ku mana subscribe da like da comment. Mun gode. Abdulhamid kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abdulhamid na ƙara sa falon Daddy ya zube a ƙasa, sai da ya gaida kowa a ciki sannan ya miƙe. Mummy ce mai aika masa da harara ta ƙasa ƙasa. Daddy ne ya gyara zama ya ce, Abdulhamid, kada na ƙara ganin ka ka hau mota haya. Duk inda zaka je ka ɗauki mota duk wacce kake so. Ko baka iya mota ba ne? Wani irin zafi Mummy ta ji a ranta. Tsaki ta ja wanda ya sa kowa kallon ta. Haba Daddy, wace irin mota kuma? Ina wannan miskini, ina mota? Kafa duk ta shanye, hannu na gab da ruɓewa, sai ka ci wani ɗanka sai riri tashi kake yi. Wallahi bai taɓa mana mota. Wannan gaba sai ya zame maka masifa. Dan talaka ai bai iya samun guri ba. Duba yanzu har da wani shigo mana falo. Ka yi tunanin na ubansa ne ma. Gaba ɗaya ran Daddy ya ɓaci, takaici da baƙin cikinsa bai san wane ne ya mamaye shi ba. Bai san wanne ne ya mamaye shi a ciki ba. Cikin yanayin faɗa da masifa ya daka Mummy tsawa tare da faɗin, Ke gidan ubanki ne? Eh, me isa ke da ke yin magana a kai ɗin? Me kika isa ki mun haka ne? Me kika isa ki yi? Mahaifinsa ba ɗan uwana ba ne ba. Wato har dangina sun zama abin zagi a gurin ki ko? To ki buɗe kunnen ki ji ni da kyau. Na ɗauki duk wani nauyi na Abdulhamid tun daga ci gaban karatunsa da komai da komai. Muhammad, ina so kafin ka bar ƙasar nan ka koya masa mota. Sannan ina so ka je ya je gurin kayan masters, komai na rayuwarsa ya dawo gurin nan. Idan da wanda ya isa sai na ji. Sannan maza maza ki karɓar mun ki bar min nan gurin, bana son ganin ki a ɗakin nan. Kai Hussaini, yau ka faranta mini sosai. Ubangiji ya maka albarka mara yankewa. Allah ya faranta maka ya kuma buɗa maka. Alhaji Muhammad ne ya gyara zama sannan ya ce, duk wani nauyin ciwon ka zan sa a duba ka insha Allah, idan da rabon samun lafiya to alhamdulillah. Mommy da ta kusa bindiga ce ta fita da sauri tana kuka. Daddy ne ya sa kuka yadda ya ga Abdulhamid shi ma kuka yake. Alhaji Muhammad, yaron yana tuna min da Sumbul. Wallahi hatta kukansa irin nata ne. Jini kenan, cewa Alhaji Muhammad. Ni nan ina ganin yanayi ni ma. Abdulhamid ne ya ce, na ji daɗin abin da kuka yi mini, Allah ya biya ku, amma ba zan so in zama sanadiyyar yankewan farin ciki ba. Tabbas tun da zo gidan nan na gan ku cikin ƙauna da soyayyar juna. Haka kuma ya burge ni, amma na ga Mummy kamar ban kwanta mata ba. Insha Allah gobe zan canza wurin zama. Na gode, na gode. Hajja ce ta dariya ta ce, ai ba ko ina ne za a so ka ba. Ko ba kuma ko ina ne ba kowa zaka burge shi ba. In dai mata Hussaini ce sai dai Allah ya shirya. Sannan miskini da take ce maka mahaifiyarta tana nan tana cilla ƙafafu, amma saboda rashin ta ido har tana zagin ka. Babu inda zaka je yanzu, zaka ci gaba da rayuwa da mu. In ya so mama idan za ku tafi sai mu tafi tare. Zan nemi ganin babban ko kuma na taka da ƙafafuna in je in tadda shi. Allah ya maka albarka, tashi ka je. Amin suka ce sannan miƙe cike da farin ciki. Mu je sai na kai ka, ba ni makullin motar ka yaya. To tunda Abdulhamid ya fito zuciyarsa ta ɗan sosa saboda kalamin Mommy, amma kuma sun wanke masa zuciya sai ya gama ya daina jin zafin ta. Yana ƙoƙarin kaiwa gate da ya ji an ƙwala masa kira. Yaya Abdul, only this Amina ke gaya masa, only his Amina ke gaya mishi wannan suna. Nan wace ce wannan ya jiyo? Intisar ce ta ɗan saka gudu domin cin masa. Cikin yanayi na nutsuwa ta ce, ina yini yayana, you look so beautiful a wannan kayan. Bai ce mata komai ba ya ci gaba da tafiya. Alhaji Muhammad ne ya ce, Abdulhamid, zo mu je na kai ka ko? No Abu, ka kawo kai shin da na iya ko? La ba'asa. Sannan ya miƙo mata key ɗin don karɓa ta ce, Yaya Abdul, taho mu je please. Kamar ya ce a'a sai kuma ya shiga ya buɗe seat ɗin gaba. Bai taɓa tunanin yaran nan zai same su da nutsuwa ba, but abin mamaki nutsuwar ma fiye da tunaninsa. Da sauri Nawal ta fito domin tsayar da Inti. Ke dakata, ke ɗaya zaki fita. Ke ɗaya zaki fita da mu, ina ma zaki je ban da lecture sai gobe. Ke ɗaya zaki fita ba ban da mu ba, ina ma zaki je ban da lecture sai gobe. Ku zo mu je, zan kai yayana makaranta ne. Nawal ce ta mata alamun tsayawa tana mai dakatar da ita tare da leƙawa. Ke, are you mad? A motar Daddy zaki fita da wannan miskinin? Ke dakata, me ruwanki? Ta ja mota suka fita. Abdulhamid da ya yi zurfi cikin tunani, wato kai bawa idan baka da shi to babu mai yi da kai, ko kuma masu yi da kai sai yadda suka so. Wanda ya ji an danna da ƙarfi ya sa shi juyowa ya kalle ta. I have been talking to you but no respond. Yeah Abdul, I'm sorry. In fushi kake yi da ni akan jiya, I don't know you are coming. Cikin sanyin murya ya ce, don't mind. Wani daɗi ne lulluɓe ta, kallon sa tai tana mai samun natsuwa. Ita zuciya ba ta da shamaki a duk sanda ta ga abin da ya kwanta mata.
Ya Abdul, kana burge ni, don Allah ko a matsayin ƙanwa ka ɗauke ni. Ba ni da yaya, ba ni da yaya. Umita ta sha haihuwa, yaran na koma, ni ce dai yarinyar ta huɗu take da rai, sai Yasmin, we are only two. I'm Intisar, ka gani yan lokuta ko? Kuma fa ina zuwa game, na gama karatu na, ni babban likita ce a ɓangaren ƙashi. Duk wani ciwo cikin ƙashi ni likita ɓangaren ce. Ta mamaki Abdulhamid ya kalle ta, wannan har ta zama likita? Kai, Allah ka rufa mana asiri. Idan da wadata komai ma zai zama da sauƙi. A yi ta yaya wannan yarinya za ta zama likita ko? Kuma I'm just 27 years ba. Ina son addini, komai na addini, komai yaya, komai yaya Abdul. That's why nake ƙaunar daddy na sosai, saboda mutum ne wanda ya ƙoƙari wurin ba mu tarbiyya. An na same ka yanzu za ka koya min karatu ko? Ta ƙara kallon sun da sun isa ƙofar wurin. Bai ce mata komai bai fara ƙoƙarin buɗe ƙofa, sai da ya fita ya ce, "Na gode." Wanda ita ce tare da ɗago masa hannu. Nafi, kin ga mutumin ki wata yarinya ta kawo shinga kamar Balarabiya ma. Nafisa ta tashi tana kallon su har sana ta ga ta ɗaga masa hannu. Wani irin baƙin ciki da kishi ne tun riƙe mata cikin ranta. Hawaye ne ya fara zubar mata. Allah sarki Abdulhamid, shi bai ma san tana yi ba. Sanin ya je sannan ya tafi zuwa wani aji. Wani irin ihu Nafisa ta tare da durƙushewa a gurin tana faɗin, "Wallahi ko za ka kashe ni ba zan daina son ka ba Abdulhamid, ina ƙaunar ka a yadda kake, don Allah ka so ni." Haba Nafi, wannan wani irin wulaƙanta kanki kike? Haba Nafi, menene haka? Kin manta ke yar gidan minista ce? Ki kalli mutane fa ana ta kallon ki, haba don Allah. Tashi malama, sai ka ce ba mace ba, haba. Abdulhamid da ke jin su ne kansa yana wani sarawa, zazzaɓi ma ke ƙoƙarin rufe shi. Duk da raɗaɗin kalmar so da ta dangana shi da shi, don a yanzu baya tunanin yana da zuciyar da za ta yi soyayya da kowace mace, baya tunanin akwai wata mace da zai so ta. Ku shaida, wallahi wallahi ina ƙaunarsa, ina son ka. Zuciyata shi ɗaya zan bai mawa, ƙauna ta gaskiya zan yi maka. Ka saurare ni don Allah, don Allah ka taimaka don girman Allah. Wani sara kansa ya fara cikin rashin kuzari ya baro ajin ya fito yana jin mutane suna faɗi akan wannan gurgun take haukan nan haka, lalle ma yarinyar nan ba ta da hankali. Abdulhamid har ya kai bakin gate Ibrahim ya taɓa shi ya ce, "Haba dan uwa, ban san ka da haka ba, kalli yarinyar can fa yar gidan minista ce. Don Allah ko lallashinta ne ka je ka yi Abdulhamid. Dan uwana, dan uwana wakilta ka je ka rarrashi ta gaba ta haƙuri, ba ni lokacin soyayya yanzu, ta yi haƙuri sannan ya wuce. Ibrahim ne ya ƙarasa wurin Nafisa, tsuguna ya ce, "Big girl, tashi mu je mu yi magana. In dai Abdulhamid ne zaki same sa, baki da matsala." Ai tana miƙewa kamun sankara ta waɗa ƙasa. Jami ce ta saurin bin tana jijjiga ta. "Wallahi Ibrahim, Allah ya tsakanin mu da wancan da ƙasashen, wato Allah kaɗai ya san da yana da lafiya me zai yanzu dai sai ka ja mana mota mu kai ta asibiti." Momi ke faman dariya saboda irin tugu da suka haɗa. Ai Momi kada ki damu, da kafarsa yaron nan zai gudu. Ita kanta uwar ta sa sai ta kasa zama wallahi a gidan nan. Dama ni ta ishe ni. To matar Muhammad ita tana nan, ita ma ta cika miki gidan ne? Ai bata iya zama a nan. Dama kin san yayarta ke auren ɗan shugaban ƙasa. Ta zuwa take tana tafiya. Banda miki irin wayannan ai ba a son rabuwa da su. Mahaifinta fa mai kuɗi ne fa. Ai so nake yi ku jo ni da Laila. Kin ga sai a ba Ibrahim Intisar, shi kuma Mujahid Yasmin. Kin ga mun ƙara nan da dukiyar tasu. Ko ba haka ba ne ba? Tabbas haka ne. Bar ma ki gani na je dan gyara jikina saboda daɗin nasu ya kusa dawowa. To ban son fushin nan. Kina kauda kanki yanzu zaki fara yaudarar yaron. Kina yaron ɗaki na. Sansa sai ya saki jiki sai ki haɗa masa duk tugun da zaki ma haɗa masa ko? Amma dai fa baka da hankali. Kana tana ko ta alaƙa soyayya tsakanin mu? Munafiki dan iska. Ai na gane ka. Wato su yi min fyaɗe su cuce ni. Wallahi wallahi abokinka ya gaya min komai. Idan ka ƙara kuskuren kira na sai na yada sautiyar karo wallahi. Don Allah Lawal ki saurare ni. Na san na yi kuskure amma wallahi wallahi na tuba. Wallahi kuma wannan abokin nawa shi ya sani. Amma ki tambaya ba halina ba ne ba, kuma ina matuƙar ƙaunar ki. Wallahi don Allah kada ki yi min haka. Zan shiga yanayi wallahi. Auren ki nake so na yi dan girma. Ai bai ƙarasa ba ta katse wayar tana tsaki. Aikin banza aikin wofi kawai. Mutum sai ƙarya tsiya. Yasmin, ki ji mu dan wahalan nan. Yasmin da yake duk halin su ɗaya ta ce, ki blocking ɗinsa kada ya dame ki. Nawal ta taɓa baki ta ce, ai na yi ma. Tun da ya ƙarasa gidan ya samu ya kwanta, zazzaɓi da ciwon kai ne ke damunsa, babu wanda ya samu a falon. Hakan ya sa shi shigewa ɗakin sa wanka ya sannan ya sallar asar yana cikin azkar ya ji sallama, "Yaya na in shigo? Yaya na in shigo?" Cikin sanyin murya ya ce, "Eh, shigo." Samun gefe ta ce, "San da dawowa yaya. Da ban tambayi mai gadi ba, ba zan san ko ka dawo ba. Ga abinci na zo maka."
Ko kana son wani abu? Na gode kawai ya ce ya ci gaba da jan carbinsa. Ni bisa na ga kamar baka jin daɗi. Me yake maka ciwo? Sai a kira doctor ko? Na lura ma da ƙafarka da hannunka ɗazu. Matsalar ka ba matsalar komai bace ba. Jijiya ce da ƙashi. Abdulhamid ne ya ɗago ya kalle ta jin ta maganar ƙafarsa. Akwai wasu jijiyoyi da ƙafa take aiki da su, to su ne suka shiga cikin juna kamar yadda na kula da kuma yadda nake gani a yanzu. Sannan wannan hannun naka da baya motsa yadda ake so, akwai ƙaramar karaya a ciki. Ina fata dai ba a yi maka allura ba tunda ka samu matsalar. Kawai samun kansa da bata amsa da eh ba yi min ba, amma ta yaya kika fahimci halin kafata bayan kuma ko auna biki ba? Daɗi ta ji yadda ya mata magana mai tsawo. Gyara zama ta ƙara yi sannan ta ce, yanayin yadda kake tafiya ne da jan ƙafar da kake, sannan kana ɗan hutu na sakanni. Abin da ke sa kayan wannan jan shine jijiyar gurin da suka haɗe shine kawai. Shi kuma sakannin hutawa da kake yi wani ƙashi ne a gurin da bai zauna ba, amma ba gwabcewa bace ba kuma ba karaya ba ne ba. Muna cewa aikin mataccen jijiya, aikin yakan ci kuɗi sosai. Yanzu haka Abu ya yi magana da likitan da zai maka aiki, insha Allah za ka ji sauƙi. Allah ya sa, na gode. Ibrahim ne ya shigo ransa a ɓace. Kallon Intisar ya ce, sis, fita ki ba mu guri. Gabanta ne faɗi ne da ta ga Ibrahim tana fita ta laɓe a bakin ƙofa. Ka kyauta ko Abdulhamid? Ka kyauta kana ganin yarinya za ta kashe kanta saboda kai, amma ko a jikinka? To ga ministan can ya gigice saboda su mana take yi. Ina laifi? Ina laifi dan ta nuna tana son ka? Eh, ina laifinta? Don Allah, don Allah ka tashi ku je ka duba ta ko za ta. Wani kuka Intisar ta saka tana mai toshe bakinta da ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sai da nake son Abdulhamid. Allah ka. Ibrahim ne da ya fito ya kalle ta ya ce, kada ma ki saki ki zaki wahala da kanki Nafisa. Nafisa tana can za ta mutu akan Abdulhamid. Wani kallo ta yi masa sannan ta sa kuka ta bar gurin. Alhaji Hadi minista ne na tsaro, dattijo ne mai muguwar aƙida, ya ɗauki kuɗi akan su ne farin cikin rayuwa. Tunda aka sanar masa yarinyarsa ɗaya tana asibiti ya kasa samun natsuwa da kwanciyar hankali. Yanzu ma haka da suke da ƙarasawa asibitin. Tunda ya isa ya rufe mama da faɗa. Allah dai ya wadaran ka so mutum bai san ka. Ina amfanin haka? Dan gidan uban wane ne yaron? Me yake takama da shi ne? Sannu Nafisa ta sannu kin ji, insha Allah zaki warware. Abba na Abdulhamid, in dai kana so na rayu ka aura mai shi, ka ji Abba na. Dan na san haka ne sha'anin so yake. Da na san haka sha'anin so yake da ba zan fara ba Abba. Da na san raɗaɗi zai sanya mu da ba zan soma ba Abba. Ta yaya zai iya rayuwa ba Abba babu shi? Ta yaya zan iya rayuwa babu shi? Tausayin ‘yar tasa ne ya mamaye shi cikin zafin nama ya ce, zan mallaka miki shi ko da ko komai na zai ƙare. Tun 12 Hajja da Mummy da Nawal da su Intisar suna ta hira, duk da Intisar zazzaɓi ne yake damunta. Dan tunda ta zauna a falo babu abin da ta ce musu. Hajja ce ta kalli Nawal ta ga tana ta ɓata fuska. Haka yasa ta lallaɓa ta bar falon nan ko kafara ba za ta yi ba. Aljanun Nawal ne za su tashi. Mummy kuma tunda ta ga tana tsaki ita ma ta rarrafa ta gudu saman daɗi. Ga su nan kun gansu za su kama ni. Dariya ce gaba da ita karaɗe ɗakin. Intisar da ke kwance ita kuma fitsari ya fara zubo mata. Cikin gigita da kuma tashin hankali ta fara ambaton sunan Allah. Sautin ƙara da dariya ne ya ƙara rikita cikin zafin nama Nawal ta shaƙo Yasmin, inda Yasmin ta daddage ta fara karatu Alƙur'ani kafin ta ƙarasa ma Nawal ta shaƙe ta. Intisar kam saboda firgici saurin fita ta ita ma tana ambatar Allah. Da ƙyar ta ƙarasa faɗin Hajja cikin gigita da kuma firgici ta fara maka buga ƙofa inda kowanne a faɗin ya zabura ya tashi. Hajja ta fara fitowa sai kuma ga Ibrahim shi ma ya fito yana riƙe Intisar. Ke menene wai kike ihun nan ne, menene? Hanyar waje ta nuna musu. Nawal, Nawal, Jin sun tashi, tana yi tana haɗa da Larabci gabaki ɗaya ta firgice. Bata ƙarasa kalmar ba Hajja da Ibrahim suka fara rige-rigen shiga ɗakunan su. Abdulhamid da ya gama jin komai shi ma ya niyyar juyawa. Intisar ta ce, to Allah ya ka taimaka mata. Ta ga Hajja duk sun gudu kum har zai shiga ɗakin sai kuma ya juyo ya fita zuwa ɓangaren su. Yana ƙoƙarin shiga ya ji wata gigitacciyar kururuwa. Nawal ta tsuguna sai girgiza kanta take tana fuske-fuske. Zama ya fara mata ya fara jan surori na Alƙur'ani. Fara nufus tai tana faɗin, zan kashe ka, zan kashe ka, zan kashe ka baka idan baka bari ba. Ka daina, na ce ka daina. Fara ƙoƙarin rarumo sa. Saurin riƙe mata hannu yana tado yana tuka mata wani irin ihu sai kuma ta faɗi a wurin. Intisar gabaki ɗaya ta saki da jikin gaba ɗaya jikinta da fitsari.
Abdulhamid ya juyo ce, dukan ku dukkanin ku ku yi addu'a sai ku kwanta. Gaba ɗaya tausayin Nawal ya saukar masa, tabbas yarinyar nan tana buƙatar taimako. Insha Allah zai na lura da al'amuranta, ya san duk wanda ya taimaka wa wani to tabbas Allah zai taimaka masa. A haka bacci dai shi ma ya kwashe shi. To da safe dai a cikin su babu wanda bai hallara a falo ba. Abdulhamid ne kaɗai bai shiga ba, shi ma gudun zagin Momi ya sa shi ƙin shiga. Sai ya ji gefen gurin fulawoyi yana karatu, sai ya je gefen gurin fulawoyi yana karatu Alƙur'ani. Hajja ce ta ce, ni fa gaskiya ku sallame ni in bar gidan nan, aljanun nan kullum iskancin sa ƙara gaba yake. Wani irin tsaki ta jam, ga ta nan ko sallar asubahi banda tabbacin mata yi. Ibrahim da ke zaune ne ya miƙe ganin Nawal ta shigo. Dadi ne ya ce, Ibrahim, ina za ka je ne? Dadi, yanzu zan dawo. Ya yi fit ya fita. Mami ce ta ce, kai wannan yaron, Allah ya maka tsoron tsiya. To me Nawal ɗin za ta yi maka kuma? Ki har kya yi magana, cewar Hajja. Na ga jiya guduwa kika yi lokacin da kika ga alamun za ta fara. Ai guduwa kika yi ko? Mami ce ta shiru ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Alhaji Muhammad ne ya ce, gaskiya yaya Nawal na buƙatar taimako. Mai zai hana a yi mata ko ruƙiya ne? Kallon su take ɗaya bayan ɗaya, sannan ta zo kusa da Momi ta zauna tana mai rungume ta. Momin ta, menene na ga duk kun yi jigum? Dadi ne ce, babu komai. Kina da makaranta, ki sauri ki shirya, ki je ki kira mu Abdulhamid. Momi ce ta ce, ba magana yake miki ba ne? Mamaki kowa ya ta yi tare da kallon Momi. Haka Nawal ta fito tana zumburar baki, ita a lalle an wulaƙanta ta tunda aka ce ta kirawo Abdulhamid. Intisar da ke zaune a kusa da shi tunda ya fara karatu Alƙur'ani tana ta kallon sa. Wata nutsuwa da ƙaunarsa tana ƙara hauhawa a cikin ranta. Sai da ya gama sannan ya kalle ta cikin tsantsar nutsuwa ya ce, Sister, can you please help me? Anything for you, brother. In dai bai saba Allah ba to zan yi maka. Murmushi ya ce, ina so ki zama very close ke da Nawal. Intisar ta kau da kanta gefe. Ni wallahi bana son fitsarin Nawal. Shi ya bincike shi yayi shiru ya bai ce komai ba, sai ga Nawal wani kallon Intisar ta yi ta ce, ke baki ya sallama ba ne ba? Nawal ce ta ja tsaki ta ce, kai gurgu, Daddy na kiranka. Ina tunanin kin san bedin na gaba da ke ko? Cewar Inti. Kin kuma san sunansa ko? Amma saboda rashin tarbiyya ta ƙara saba Abdulhamid ya miƙe na faɗi, it's okay, kowa da irin tarbiyyarsa. I'm very sure wannan ita ce kalar tashi tarbiyyar. Kifta ya yi ta gaban ta ya wuce part ɗin Daddy. Tunda ya shiga, Mommy ta gyara zamanta tana kallon sa cikin sanyin murya, ya gaida kowa sannan ya gaida Mommy. Ina kwana? Da fara'a ta amsa tana faɗin, haba Abdulhamid, ya baka shigo ba? Ka karya ba? Ko ka fi so a kawo maka ɗaki ne? Murmushi ba tare da ya ce komai ba. Lafazin Mommy ya sa Daddy da Alhaji Muhammad sun ji daɗi sosai. Hajja kuwa har kasa ɓoye murmushin ta yi. Abdulhamid, yanzu saura satuttuka ko gama bautar ƙasa ko? Hajja ta yi waya da babban kaya, ya ce lokacin da aka fara kana ciwo ne shi sanya baka samu fara da wuri, kana dai ɗan leƙowa ne ko? To yanzu ina so ku kuna ƙarasawa kai da Ibrahim ko Muhammad sai ku ɗora da masters ko? Sannan sun gama magana da doctor ɗin da zai maka aiki, ya ce sai ya ganka kaga su aune aune tukunna, sai a fixing date ɗin ko? Na gaya maka ne don ka kasance a cikin shiri. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara lafiya. Sannan ya fito daga cikin falon. Mummy kam baƙin ciki kamar ya kashe ta. Nan ne ranta kaɗai take, tabbas cikin kwanakin nan za ta yi ƙoƙari ta gabatar da aikinta. Wannan kenan. Kai yaro, yaya sunanka? Cewar Alhaji Hadi. Ibrahim sunana ranka daɗe. Na ji an ce mi yaron nan da Nafisa take so ɗan uwanka ne ko? Eh, ɗan uwana ne. To madalla, ina so ka kawo min shi, zan baka tukuici mai tsoka. Ina so yana zuwa a ɗaura auren sa da Nafisa. Kafin ya ƙaraso zan yi ƙoƙari in tanadi komai. In ya so ko daga bayan an ɗaura ɗin ne sai a nemi waliyanku ko? Mama ce ta ce, haba ranka ya daɗe. Ina aka taɓa wannan lamari? Shi yaron ya ce yana son ta ne kuma fa shi kansa yaron ba da tabbacin yana son ta. Dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Babu ruwana da so ko ƙaunarsa. Ina da kuɗi, don haka ina da makullin zuciyarsa, ina da kuma ƙaunarsa. Kin fi kowa sanin cewa yaran talakawan nan ba su buƙatar komai sama da kuɗi. To kai masa albishir Ibrahim, zan ba sa gida, mota, aiki, sannan zan wadata shi da kuɗi. Ni dai fata na shine ya kasance mijin Nafisa. Nafisa da ke kusa da mahaifinta ne ta rungume shi tare da faɗin, you are such amazing dad. Na gode sosai dad. In dai ka mallaka min Abdulhamid to tabbas ka gama yi min komai na duniyan nan. Kowane kalar jin daɗi ka bani, ka riga da ka bani shi. Ta ƙara hugging ɗinsa tana dariya. Dad ne ya shafa kanta ya ce, anything for you, daughter. Yanzu to ki je ki ci abinci ko? Miƙewa ta bar gurin. Mama ce ta ce, ni dai bana fatan irin wannan mijin ga Nafisa. Na fi son wanda zai so ta ya kuma ƙaunace ta ba don kuɗin mahaifinta ba. Dad ne ya tashi ya ce, ya rage naki kuma, wannan ba matsala ta bace ba.
Tun da Ibrahim ya kamo hanya yake tunani kala kala. Tabbas wannan maganar tare da zuwa Daddy zai kai ta, in ba haka ba wannan muskilin yaron.